Ta saka tracksuit ko kuma ta samu body hop, ta samu wando roba jeans ta saka ta fito, ta ce wallahi ki zo. Wai za ta yi dambe, kaji ita boxer. Wallahi Allah sa babu a Najeriya. Na san babu a Najeriya. To wannan ba daidai ba ne. To abin da nake so na cire muku a tarihin nan, in ji Ibnu Asakir, to da Annabi Yahaya ya taso akwai ƙarfin samartaka. Ai baban ga abin da sarki ya gaya masa, kuma yana bin dokokin maganar sarkin, a masallaci yake wa'azi. Shi kuma da ya zo kawai sai ya buɗe wa'azinsa a fili. Kaga za a samu takun saƙa ko ba za a samu ba? Sai ya fito da wa'azin a fili, yana zuba wa'azi da gari ya ɗauka, kuma sai zuga. Ka san su mutane sun fi son mai wa'azi yana caji, yana zafi. Amma in kana wa'azi ba ka zafi, sai ya ce kai, ana ai malam gana wa'azin mata kawai yake yi. To ga alaramma ku tambaye shi, da lokacin da muke zafin wa'azin, za mu yi wa'azi ga su yaya larai, za mu yi wa'azi a zaure. In muka yi wa'azi a inda muke karatu, za mu yi wa'azin mata. In mun gama wa'azin mata da yamma, daga ba ana yin wa'azi daga bayan la'asar zuwa magariba ba, to daga wurin za mu je mu yi wa'azi na masallacin da nake limanci. Daga an yana nan, za mu yi wannan wa'azi. In mun gama da dare kuma an yi sallan magariba, za mu hau mashin, za mu tafi Katako, za mu je za mu yi wa'azi, za mu tashi ƙarfe. Wannan alkali da yake karatu in bana nan, wannan alkali shi ke karanta tambayoyi a masallacin da nake karanta ba. Kai ai ka sani kai ma. To yanzu kuma dan na dawo ina karantar da mata zalla, ko sun ɗauka ba su san da'awan mu da muka yi wancan ba. He ya ce ai baya karatu sai mata kawai yake karantawa. To sai Ibnu Asakir ya ce sai Annabi Yahaya tunda saurayi ne ya tashi da wa'azi yana zafi, ga followers, ga mabiya, ana bin shi dandazon mutane, sai ya rikita garin Kudus. Haba, da ya rikita garin Kudus, sai Hirandos ya ce lalle wannan yana cewa, sai fara cewa Hirandos yana zalunci, kuma da gaske yana zalunci. Ai ba zalunci ba, ya zai kori Annabi Isa da Nana Maryamu ya ce wai yana neman su zai kashe su? Ai wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? Saboda Annabi Yahaya da Annabi Isa ƴaƴan ya da ƙanwa ne. Kun gane? Saboda haka sai kawai sai ya ce to yanzu abin da yake ciki, zan yanke tarihin saboda babu lokaci. Sai ya ce a je a ciro mishi kan Annabi Yahaya, a cire mishi kan wannan yaro mai zafin wa'azin nan, a cire kan a zo mishi da shi. Sai aka je, Annabi Yahaya ga baban yana sallah, ga Annabi Yahaya, suka kama Annabi Yahaya da ƙarfi, ana kokuwa, ana kokuwa, suka danne shi. Sai shaidan ya ce kar ku bar jini sai zuba, kar ku bar jini sai zuba, ku tare. Sai aka kawo wani akushi aka sa, sai aka yanka shi kikar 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 kikar, sanda aka raba kan da gangan jikin. Sai suka ɗauko kan, sai suka saka a cikin wani kwano suka rufe. Sai suka je suka ce ya ranka daɗe Hirandos, mun gama aiki, mun kashe maka wannan yaro mai damun mutane da wa'azi, mun kashe maka shi. Sai ya ce a kun kashe shi? Ya ce eh, mu gan shi. Ana buɗe ma Hirandos, ana buɗe burfin da aka rufe, Hirandos yana ganin Annabi Yahaya, ga kasimban shi, ga gemunsa, ga abun nan, ga kyakkyawan fiskar shi, ga idonsa kaman yana, wato kaman yana smiling, kaman yana murmushi. Ana buɗewa yana ganin Annabi Yahaya sai shi ma sai ya mutu. Mai kashewa ya kashe. Matarsa sai ta ce a'a, yayan ne an kashe shi. Aka ce ai an kashe shi, gashi nan kan shi ma yana a cikin wannan abu. Mu gani. Ana budewa ita ma tana ta ce ana ma ta tafi. Shaidan ya ce wannan jinin da kuka zubar ɗin nan, amma wannan babu aya babu hadisi, ma'ana wannan maganan jinin nan, amma kashe shi kam yana nan. Saboda haka sai suka ɗauki wannan jinin, sai suka ce to ya za mu yi da jini? Ya ce in jinin nan ya taɓa ƙasa, ku da zaman lafiya har abada. A ina za mu ajiye? Ya ku je ku zuba a teku. Ina suka je suka zuba a teku, suka zuba jinin nan, suka wawwanke kwanon kome da kome, suka dawo. To fa fitina fa sai fara bibiyan su. Fitina. To sai suka ce Annabi Zakariya ba Hirondo ya ce mishi ya zauna a masallaci ya dinga wa'azinsa ba? To ai ya ma ɗansa addu'a. To yayi masa addu'a, ɗana Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, Allah ya ramce ka, sai mun zo, sai mun zo. Ka duba tsakanin uba da ɗa.
Tunda kuma ɗan a hanya mai kyau ya rasu. Ya masa addu'a, ya masa fata alheri. Sai su mutanen garin sai suka ce, "Oh, ka yi addu'a ka kashe mana sarki, ka kashe mana matan sarki, to mu ma kai ma za mu kashe ka."